Idan ka ji mutum yana cewa wai mace ta fi namiji ƙarfin sha'awa, ya ce bai karanta sunnar Manzon Allah ba ne. Duk wanda ya karanta sunnar Manzon Allah ya san cewa ba haka ba ne. Inna ya ce amma qaulul qa'ili inna shahwatal mar'ati tazidu ala shahwatir rajuli, a tsakanin namiji da mace waye sha'awar jima'i tafi ƙarfi a wurinsa? Ka ji mutum ya ce maka ai mace ta fi ƙarfin sha'awa, ba gaskiya ba ne. Ya ce falaisa kama kala, ba haka ba ne. Namiji sha'awarsa ta fi ƙarfi a kan sha'awar mace. Wannan yana daga cikin dalilai da suka sa malaman suna suka gane cewar shi namiji sha'awarsa ba ta da ƙarfi, wato tana da mallakan sha'awarsa yana da rauni akan yadda ita mace ke iya dauriya game da al'amarin jima'i. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana fushi da matar da ta ƙi yadda mijinta ya yi jima'i da ita. Allah yana fushi da ita, mala'iku suna la'antanta. Amma ba za ka samu irin wannan hadisi ta gefen shi mijin ba, ba za ka samu ba. Kamar misali, idan ita matan ta buƙaci haka fa, sai mijin ya ƙi, shi ma Allah zai fushi da shi, mala'iku za su tsine masa? Babu wannan hadisi. Shi yake nuna cewar ita mace idan miji ya ƙi jima'in tana da ƙarfin halin da za ta iya daurewa, amma miji ba shi da wannan ƙarfin halin, yana da rauni. Wannan dalilin yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake fushi da ita, domin za ta iya taimakon shi mijin ta rage mar wannan sha'awa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce al-hikmatu fi ibahati ta'addud. Sannan in ka lura, musulunci ya halatta lirrajuli duna al-mar'a. Musulunci ya halatta ma namiji ya auri mata har huɗu, amma mace ba a yadda ta auri namiji fiye da ɗaya ba. Me dalili? Saboda ƙarfin sha'awar namiji ya fi yawa akan ƙarfin sha'awar mace, saboda Allah bai zalunci. Wa innahu abaha lirrajuli an yatazawwaja bi arba'i zawjati. Allah shi ya halatta namiji ya auri mata huɗu. Wa lam yubih lil mar'ati an tatazawwaja bi aksar min zawjin wahid. Amma Allah bai halatta wa mace ta auri fiye da mutum ɗaya ba. Fadhalika min kamali hikmatir rabbi. Wannan shi ke nuna kamala na hikimar Allah, kamala na hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hikimatar rabbi ta'ala lahum wa ihsanihi wa rahmatihi bi khalqihi, da ihsanin Allah da rahamar Allah ga halittunsa, abin da Allah ya tsara ma halittu ya dace da ɗabi'arsu. Saboda haka shi namiji yana iya zama da mata huɗu, amma ita mace ba ta buƙatar maza huɗu, namiji ɗaya ishe ta. Wannan shi ke nuna sha'awar namiji ta fi ƙarfi akan sha'awar mace. Kuma na uku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta idda ga mace, amma bai shar'anta shi ga namiji ba. Idan aure ya mutu, mace za ta zauna sai ta yi idda, ko dai jini 3 ko wata 3. Amma namiji ba shi da idda. Mace tana yin takaba, namiji baya takaba. Allah ya sani mace tana da raunin sha'awa, don haka za ta ɗauki wannan lokaci, amma namiji ba iyawa. Saboda haka an halatta masa mata huɗu, an ɗauke mar idda. Waɗannan abubuwa suke maka ishara da cewar ƙarfin sha'awar maza ya fi a kan ƙarfin sha'awar mata bisa la'akari da sunnar Manzon Allah. Kenan mun dubi wannan hadisi da muka karanta, hadisin Abu Huraira, yadda ya taho ta riwayoyi daban-daban, riwaya ta al-Imam Bukhari da kuma al-Imam Muslim, yana karantar da mu abu guda, shine cutar hakkin jima'i haramun ne. Allah ya halatta jima'i a tsakanin miji da mace, kada mace ta yadda ta cuci mijinta ta wajen wannan haƙƙi, haramun ne. Wannan cutar ita ce ta jawo mata tsinuwar Allah, saboda ta cuci miji hakkinsa na jima'i. Sannan kuma wannan cutar ta jawo mata fushin Allah subhanahu wa ta'ala.